Allah ce thamaniyata azwaj, nau'o'i ne guda takwas. Min ad-da'an isnaini wa min al-ma'z isnain. Bangaren tumaki nau'i biyu, ɓangaren awaki nau'i biyu, da rago da tinkiya, da taure da akuya. Allah sai ya ce qul azzakaraini harrama amil unsayin. Allah ya ce ka tambaye su, mazan Allah ya haramta a ci amil unsayin ko matan? Da akuya da tinkiya ne Allah ya haramta ko rago da shi taure din? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko abin da cikin waɗannan nau'i biyu ya ƙunsa, abin da yake cikinsu shine Allah ya haramta. Allah sai ce nabbi'uni bi ilmin. Allah ce ku mun bayani na ilimi. Allahu akbar. Thamaniyata azwaj, Allah ya ce nau'o'i ne guda takwas. Yanzu ba sun yi maganganu akan waɗannan dabbobi ba? Sun faɗi duk abin da suke so su faɗa na son zuciya. Wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun. Suka ce waɗannan dabbobin da waɗannan kayan gona hijirun, haramun ne wani ya taɓa. La ya ta'amuha illa man nasha'u, ba wadda zai yi amfani da su sai wadda muka ga dama. Haka kawai suka ware waɗansu dabbobi, suka ce waɗannan dabbobin haramun ne wani ya yi amfani da su. Waɗannan kayan gona, amfanin gona, haramun ne wani ya yi amfani da su. Suka ce sai wadda muka nuna muka ce shi ya halatta ya yi amfani da su. Jama'a kuna ji? Gaba suka ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al'an'ami khalisatan lidhukurina wa muharramun ala azwajina. Suka ce waɗannan dabbobi nan ma aka ware waɗansu, aka ce maza ne kawai za su yi amfani da shi, haramun ne mata su yi amfani da shi. Wa in yakun maitatan, amma idan sun mutu sun zama mushe, fahum fihi shuraka, maza da mata da a haɗu a yi amfani da shi. Gaba Allah ya sake cewa kad kasira alladhina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin. Kuma suka zo suka sake shirya wa mutane cewa a aihuwan 'ya'ya mata a'a matsala ne, bayi da amfani, suka yi ta kashe 'ya'yansu. Wa kadhalika zayyana likathirin minal mushrikina qatla auladihim shuraka'uhum. Allah ya ce abokan tarayyansu, shedanunsu suka tsara musu, suka zayyana musu kashe 'ya'yansu. Kuna fahimta? Allah sai ya ce to duk wannan bayanin da aka yi, nabbi'uni bi ilmin. Allah ya ce a zo da ilimi cikin wannan labarin. Idan ka ɗauki wannan ƙa'ida, ba za a taɓa canza ma tunani a bautar da kai ba. Duk abin da aka zo da shi, a fito da ilimin da yake ciki. Alhaji Aliyu, kar ka yadda wani kawai ya je research ɗinsa ya zo ya canza ma tunani. Research ɗin a fito da ilimin da yake cikinsa. Haka Allah ya ce a Qur'ani. Sai ce qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku zo da attaura ku sa yatsan mu ku nuna mana inda Allah ya faɗi abu. Kuna fahimta? Da yawa rayuwarmu yau an wayi gari duk wani abu da yake burge ka babu abun ƙasan nan a ciki. Duk abin da yake burge ka yana wata ƙasa. Yare kawai muna da yarurruka a ƙasan nan sun fi guda 200. Duk yarurrukan ƙasan ba yaren da yake burge ka. Duk yaren da zai burge ka na ƙasar waje. Ka san canza ma tunani aka yi? Kai ne baka sani ba. Idan da yau mutum zai yi aure ya yi walima, ya kawo zoɓo ko kunun tsamiya ko ya kawo tsumi wajen waliman, ƙauyanci ne. Ƙauyanci ne. To amma idan za a bi abun bisa ilimi, shi lemon kwalban da me ya fi zoɓo? Ɗanɗanonsa ya fi shi daɗi? A harkar kiwon lafiya ya fi shi amfani a jiki? Saboda haka idan kana ganin wani abu da aka zo ma da shi, abin a fasa shi, Allah ya ce a fito da ilimi a cikinsa, za ka gane waye waye. Amma duk abin da aka zo kawai wani ne zai je research ɗinsa ya shiryo abin da ya shiryo kawai ya zo ya muku bayani. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To sun ware waɗannan dabbobin sun yi bayani a kansu. Sun ware waɗannan dabbobin sun yi bayani a kansu. Wa an'amun la yadhkuruna ismallaha ko Allah alaihi. Ga waɗannan su ba a Ambaton Allah a kai, waɗannan ba a hawa kansu. Allah ya ce duk mun ji, a zo a fitar da ilimi. Duk lokacin da aka zo bayani, a fi da ilimi a cikin bayani. Ni kuna fahimta? Misalin da zan baku, kamar wani gari ne, sai yawan mutuwan aure yayi yawa a garin. Aƙalla kowane wata ana samun mutuwan aure guda 10 ko 20 a garin. To shi kenan masu kayan mata da maganin mata sai aka shiga garin, aka dinga sai da magunguna, daga ni sai kai, daga menene aka yi ta sayarwa. To abinda ake so a gane, wannan maganin na da amfani ko bayi da shi, mutuwan aure ya ragu. Idan aka sake buga lissafi sai aka ga aure 10 da yake mutuwa kowane watan nan har yanzu fa yana mutuwan, me amfanin wannan maganin? Kun gane magana? Allah ya ce duk lokacin da aka zo maka da wani abu, a fito da ilimin. Cewa suka yi auren yarinya kafin shekara 18 na kawo yoyon fitsari, a sauke abin a ƙasa a gani. Masu yoyon fitsarin a haɗa su, a ware waɗanda aka yi auren su kafin 18 su guda nawa ne, tsoffin mata masu yawan aihuwa guda nawa ne. Nan ne za a gane maganan gaskiya ne ko ƙarya ne. Inda aure kafin shekara 18 yana haifar da yoyon fitsari, duk iyaye da suka yi aure shekara da shekarun nan duk masu yoyon fitsari ne. Haka ne ko baka ba? To karka yadda kawai wani ya je ya zo da bincikensa ko wani bayaninsa kawai don kana kallonsa shi wane ne, ya zo ya canza ma tunani. Duk abin da ya zo da shi a ajiye abun a ƙasa. Allah ya ce a fito da ilimin da ke ciki. Saboda ka aje a ɗebo mata da ake kula da su masu yoyon fitsari su 20, to a ƙirga a cikin 20 ɗin nawa ne waɗanda aka musu aure kafin 18 suke yoyon fitsari, nawa ne ba haka ba. A gun za a gane maganar gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce. Matsalar yoyon fitsari yana alaƙa bayan sauran nau'ukan cututtuka, yana alaƙa da ƙwarin mace ko rashin ƙosawanta. Wata a shekara 14, 15 sai ta haifi 'yan biyu lafiya ƙalau. Wata kuma ta kai 18 ɗin, yanayin halittanta ba za ta iya aihuwan ba sai a cikin kunci. Saboda haka na alaƙa da yaya take, ba kawai shekarun ake kallo ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce to duk wannan bayanin da kuka yi, Allah ya ce a zo da ilimin da yake ciki. Ni kun gane magana? Saboda karka yadda wani kawai ya zo ya ce ya zo ya yi wani bincike, ya zo ya canza maka tunaninka. A'a, in an gama a zo a fasa abun a ƙasa a nuna muku shi a ilmance. Haka ne ko ba haka ba? Idan itaciya ce aka ce tana, a zo a dasa ta, ba shi kenan ba? Idan aka ga abin da yake tattare da ita, kaga wannan ya gaskata abin da bincike akan ta ya tabbata. Jama'a mun fahimta? To Allah sai ya ce samaniyata azwaj min ad-da'an isnayn, awaki tumaki nau'i biyu, akwai rago akwai tinkiya. Wa minal ma'az isnayn, akwai taure akwai akuya. Qul, Allah sai ya ce azzakaraini harrama amil unsayin. To ku gaya mana, a cikin su hudun nan mazan ne Allah ya haramta ai a ci ko kuma matan? Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin. Idan suka ce mazan, sai a ce to hukuncin ku kuma ya hada hadda mata. Kun gane? Idan suka ce mata, sai a ce hukuncin ku ya hada hadda maza. Amma shtamalat alaihi arhamul unsayin, ko kuma abin da cikin matan ya kunsa na 'ya'ya. In sun ce eh, sai a ce to ai a cikin akwai maza akwai mata. Allah sai ya ce nabbi'uni bi ilmin, ku bani labari da ilimi. Ai kun ji ka'idar ko? Nabbi'uni bi ilmin.